'Yar shugaban halittan Allah baki ɗaya aljanna, sannan shugaban matan aljanna, lam yakul laha illa sawbun wahid, ba ta da wani tufafi sai guda ɗaya. Me yake gwada mana? Cewa matayenmu idan suna da tufafi iya wanda mijinsu Allah subhanahu wataala ya hore mishi ya saya musu, yi haƙuri. Ga Fadima, ga Fadima 'yar wanda a halittan Allah babu wanda ya kai shi, amma ta haƙura da abin da Allah ya hore wa mijinta, shine Sayyidina Ali. Allah shi ƙara masa yadda. Gashi ta yi haƙuri da abin da Allah ya hore wa mijinta. To mu ma matayenmu, tunda wanda ta bi wanda mijinta yana daga cikin manya-manyan sahabbai ta yi haƙuri da abin da Allah ya hore mijinta, mu ma matayenmu su yi haƙuri da abin da Allah subhanahu wata'ala ya hore mana, domin a gudu tare a tsira tare. Malama ta ce walaysa la khadimun, sannan ba ta da wani mai mata aiki, ba ta da wata wanda za ta yi mata aiki, ita take yi da kanta. Kama a yau ne a ce maka ga 'yar gwamna ko 'yar shugaban ƙasa an yi aurenta, ba ta da wani wanda take mata aiki, ita take yi da kanta. Kaga a rayuwar mu irin ne akwai abin mamaki. To amma ga wanda duk halittan Allah babanta babu wanda ya kai, babu wanda ya kai shi a duk halittan da Allah ya halitta, babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ga yarsa tana aiki da kanta a gidan mijinta. Kashe wani duk matsayin da mace za ta kai a gurin babanta, ko duk matsayin babanta, ko duk matsayinta, to ba za ta kai Fatima ba. Amma Fatima ta yi haƙuri. To haka ke ma kina gidan mijinki, wanki ne in mai gidanki ya sa ki kula da 'ya'ya ne, ba lalle sai kin matsa masa an ɗauko ta mai aiki ba. Balantana kuma ki ce aiki ya miki wa ke ba an aure ki dan aikace aikace ba ne. Wannan kuskure ne da dama da samu akwai malaman da suke ba da irin wayannan fatawoyi cewa ai mace ba an aure ta don ta aiki wa mijinta ba ne, yana hakkin miji ma ya ɗauko mata mai aiki. Wannan kuskure ne. Ga matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su suke aiki wa manzo Allah da kansu, abin da yake da alaka da gida. Ga matayen sahabbai, musamman ga shugaban matan aljanna ita ce Fadima, tana yake a gidan Sayyidina Ali da hannunta. Hasali ma ta zo ta faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aiki ya mata yawa. Manzon Allah ya bata wata baiwa da za ta ringa taimaka mata wajen aikace aikace. Sai manzon Allah ya ce mata ki je ina zuwa. Manzon Allah sai ya je, sai ya same ta da ita da mijinta Sayyidina Ali. Sai manzo Allah ya ce bari in gwada muku abin da yafi a ɗauko muku mai hidima ba. Sai manzo Allah ya karanta da su tasbihi. In sun zo za su kwanta su ce subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. A lokacin da suka zo za su kwanta, manzo Allah ce Allah dai sauke musu duk wani abin da suna ganin ya musu yawa, ko duk wani abin da suna ganin ya musu nauyi, sai Allah ya sauke musu. Me yasa manzon Allah bai bata bai wanda za ta ce maka mata ba? A lokacin manzo Allah akwai bayi mata, amma saboda ta samu ladan da ake samu idan mace ta yi aiki wa mijinta a gidan miji. Abin da yasa kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tura mata da baiwa ba, wanda za mu zo mu karanta labarin a gaba. Malama ta ce walaysa la khadimun, gashi ba ta da wani mai mata aiki. Wa inda mastakallin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma asaba min al'ana, lokacin da ta kai kukan damuwanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake samun ta na wahala, wa qajartir rahata asrat fi yadayha, ga alaman aikace aikace ya mata yawa, ana ganin ma alaman sa a hannunta. Wasa faddal filfiriyatin hatta asarafatin fi nahariha, ga alaman gajiya, Na aikace-aikace ana iya gani ma a jikinta. Wa auqaratin nar tatal qidir, sannan tana hura wuta ma a murhu a ƙarƙashin kasko, hatta danasar thiyabuha, har sai da tufafinta yayi datti. Wa asabaha min zalika darar, sannan kuma ta samu cutuwa da hakan sosai din gaske. Fa ausaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam hiya wa Ali radiyallahu anhuma, sai manzon Allah ya musu wasiya da ita da mijinta Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa yadda. Manzo Allah ce idza akaza malja'ahuma, in kun zo da ku kwanta, an yusabbiha 33, ku yi tasbihi 33, wa yuhammida 33 marra, sannan ku ce alhamdulillah 33, wa yukabbiru 34, sannan ku ce Allahu akbar so 34. Wa qala lahum, sai manzo Allah ya ce musu, zalika khairu min al-khadim, aikata haka yafi a kawo muku mai muku aiki. Muttafaqun alai. Malama ta ce wannan hadisin Bukhari da Muslim sun haɗa kan ingancin wannan hadisi. Kun ga maimakon manzo Allah ya kawo wa Fatima bai wanda za ta yi aiki, manzo Allah karanta su haka saboda ta samu ladan da ake samu in mace ta yi aiki wa mijinta. To amma da samu da daman mu mata yamma yau in sun dan samu wani dama, ko in mun samu wani dama, sai mu raba su da wannan lada din, sai mu ci ai gwanda a ɗauko mai hidima ya zo. Ba haramun ba ne a ɗauko wanda zai taya su aiki, matukan aikin ya musu yawa, amma ta sani tana rage makan da samun lada ne. Ballantana kuma ce mai gidanki ya zo gida, baki tarbe shi da fara'a ba, baki tarbe shi da abin da zai faranta masa rai ba, baki gaya masa magana da zai faranta masa rai ba, sai ma magana da zai bakanta masa rai. To wannan maimakon ki samu lada za ki samu zunubi ne. Matukan bai yafi miki bai nan a cikin mizanin munanan ayyukan kira na alkiyama. Ya kamata mataye ku sani, zama aure ba zama ba ne kawai na jin daɗi, a'a, zama ne na ibada. Zama ne na ibada. Allah subhanahu wata'ala ne yayi umarni da ayi aure. Allah ce fankihu ma qabalakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Allah ne yayi umarni da ayi aure. To tunda Allah ne ko yayi umarni da ayi aure, to lalle ko wannan aure din ibada ne. Ya kamata mataye su fahimci cewa zaman da suke a gidan miji suna zama ne na ibada. Kai ma a matsayinka na mai gida, ka sani zaman da kake da matanka zama ne ta ibada. Sai sa manzon Allah sai miki Allah tabbata gare shi, hatta ciyarwa manzon Allah ya ce ka ciyar da ita idan ka ci. Bi ma'ana irin abincin da kake ci, to irin wannan abincin da aka ciyar da matanka, ita ma in tana da hali mai gidan baya da shi, ta taimaka mishi, domin zama na aure zama ne na ibada. Ba kawai da ta zira masa ido ba ce ko bayi da hali hakkin ka ne ba dole ba ne yi, a'a. In bayi da hali, ita tana da hali ta taimaka mishi. Shi kuma ya ji tsoron Allah, ba wai ya kasance babunsa ne aka sani, samunsa ba a sani ba. Kuma da daman mu haka ne muke, daga samun mu a'a ba a san shi ba, sai dai babun mu. Akwai wani bawan Allah a nan garin zai fita, yana irin sana'a da tuƙi, bai da kokobo, sai dai ya karɓi aron kuɗi ma a gurin matan shi wanda dai siye mai. Allah ya haɗa shi da mata mutum mai kirki, da ya fita sai motarsa ta yi faci. Akwai wani daga cikin gwamnatocin garin nan wanda ya gabata, sai abokin gwamna ɗin dama shi wannan direban shi ma abokin gwamna ne. A kawai sai abokin gwamna sai ya zo ga ya wuce motarsa, ya ɗaga ya sa ta a jage, ya kunce ta, za a yi masa faci. Sai ya ce a wani kai me ya faru? Ya ce kaza da kaza. Ce a to ka zo mu je wajen mai gida, bi ma'ana su je wajen gwamna a wannan lokacin, wannan gwamnan wannan lokacin. A kawai sai suka je wajen gwamna. Ka je wajen gwamna, gwamnati mai lafiya ko? Ya ce ai mai gida na same shi ma yanzu yana ƙoƙarin gyaran tayan motarsa ne, motarsa ta sa shi a gaba. Sai ce yanzu kamar nawa motar ya kamata a gyara? Sai ya ci kunya bai faɗa ma gwamna a wannan lokacin ba.
Sai shi abokin gwamna wanda ya ɗauke suka je wajen gwamna, sai ya ce a ai mai gida bai kamata a tambaye shi ba, duk alkhairin da aka masa kawai shikenan sai ya sayan da zai yi. A lokacin gwamnan sai ya cire miliyan 1 sai ya bashi. Sai ya zo ya yi facin motarsa, ya duk abin da zai wa motarsa. A lokacin bai kashe kuɗin da ya wuce 200,000 ba, sauran 800,000 zo na ba hannun shi. Kawai da ya kama hanya ya tafi gida, sai ya zauna a ƙofar gida ya shiru. Sai matan ta ce lafiya ko baban sun ce? A ce lafiya ƙalau ba komai. Ce bari in ɗan je ɗan makwabta in karɓo rancen shinkafa da damu dafa. Bai ce mana komai ba, ta tafi za sai ya shiga ɗaki. Daga ɗaki ya ɗaga ƙasan gado sai ya sa kuɗinsa a ƙasa, ya shiru abin shi. Da Allah ya tashi tona asirinsa, ya fita bai bata kuɗin da ya ara a gurinta ba, bai kuma bayar a yi abinci ba, yana zaren kuɗinsa hankali yana ci. Mu duba mu ga zalunci irin namu na mazaje. Wallahi kuma bai yau haka daga mace ne a gida tana ta wahala, ta buga nan ta buga nan, amma kai in ka samu alkhairi a babu ruwanka. Eh, kana da budurwanka wanda ba da san wahalan ka ba da san wahalan yayanka ba, kuɗin kalacenta na rana daban, na safe daban, ne daban, amma ga matanka wanda ya zama wajibi ka ce da kai babu ruwanka. In an ga kana barbar to wata bazaura ne ta fito. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ya kamata mu sani mu a matsayin mu na mazaje mu ji tsoron Allah. Wallahi mata yana inda muna musu abin da ya dace, an mun ce mu tsaya da tsaya, amma da dama na gaba mu musu abin da ya dace. Da mu duba mu ga wannan bawan Allah ba, kafin ya fita matansa ne ta bashi aron kuɗin da zai sayi mai. Ya dawo bai ce mata ya samu alkhairi ba, a'a ya ajiye kuɗin ma yana zara a hankali hankali yana ci, babu ruwansa da ƴaƴansa, babu ruwansa da matansa. Wallahi mafiya yawan mu mazaje, wallahi wannan shine ɗabi'un mu. In ka ga mata tana wahala to tana wahala ne akan ƴaƴanta, amma shi babu ruwansa. Sai za sai kaga ƴaƴan sun tashi ba su tausaya ma iyayensu mazaje, sun fi tausaya ma iyayensu mata, saboda su suka sha wahala da suna yara. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu san auren na fa ibada ne. In mun yi abin da ya dace, Allah zai ba mu aljanna. Idan kun mun yi abin da bai dace ba, to wuta yana jiran mu, Allah shi kare mu. Malama ta ce wa najidu anna ummul mu'minina Zainab radiyallahu ta'ala anha, da mu samu labarin uwar mu'mine Zainab, Allah shi kara mata yadda, kanat ta'amalu bi yadiha, tana yin sana'a da hannunta a gida, wa tasaddaqu bihi fi sabilillah, sannan tana yin sadaka don Allah. Ba fa ta ɗauki ɗawainiyan gidan ba wani lokaci, a'a, har ma taimakonta ya kai ma in ta yi bayan ta taimaka wa mijinta, sannan kuma za ta yi sadaka. Kaga irin wa'innan matan ake so mai koyi da ke ma kina saka mai gidanki bai samu halin yin ragon lahiya ba, kina da awaki ko tumaki, ce mai gida ga guda ɗaya yi lahiya. Amma da ga kaman yanda mu din mafiya yau muke da mugunta, mata mu suna da mugunta irin wannan mafiya sai yan kaɗan daga cikin su, amma muguntan mu mu mazaje ya bi yawa. Muna makaranta misali kamar ranar Asabar, kamar irin ranar ta ko ranar Lahadi, wani lokaci in yaro bai zo da wuri muka tambaye shi ina ne ka je, ce mamanmu ne ta aike mu kwata mu je mu so mata nama. To wannan naman fa idan aka raba mai gidan ma ba zai sani ba, sai dai ya ji asalansa. Kaga su ma da nasu, mu ma da namu. Da dama da samu aka sai ga yaro ya tashi bai tausayin babansa saboda baban bai taimakawa maman shi. Dama daga yaro ya tashi wani lokacin bai tausayin mahaifiyansa saboda mahaifiyansa ba ta rigar ma baban. In ya kawo ba za ta yi haƙuri ba, an jima ana zaune, amma ba za ta yi tunanin yanzu ba mun zama ɗaya ba. Hasali ma da ka iya samun ta aurar da 'ya'ya, 'ya'yanta mazaje sun yi aure, amma ita ba da jin kunyan ta ci mutunci wa mijinta. Wannan ba karantawa addinin musulunci ba ne. Ya kamata a matsayin ku na mata ku tsaya kuna tunani irin wannan. Duk abin da kuka yi wa masu gidajen ku, to 'ya'yanku suna kallo. In mata da je su yi ma wasu, a sako su su dawo gida su zama muku alaƙaƙai. Ya kamata duk abin da bai dace ba a matsayin ki na mai gida, kun shekara 15, shekara 20, shekara 30, wani sama da shekara 30, amma in ka ga matan sai da take ci masa mutunci, bai dace ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. A matsayin ki na wanda an zama ɗaya, baki da wani gidan da ya wuce gidan mai gidanki, shi ma bayi da wani gurin da ya wuce wannan gidan.
To abin da bai dacewa shine duk abin da zai kasance maslaha tsakaninku a yi ƙoƙari a gyara shi. Idan an samu damuwa a yi haƙuri da juna, domin an samu damuwa a gidan da ya fi gidan kuma an yi haƙuri. Duk wa'innan tarihi da ake karanta mana wa'innan bayin Allah, haƙurin da suka yi sai yasa in an ce Fatima binti Rasulullah sai mu ga babban mace ce, sai mu ga mata ne mai karamci, saboda ta yi haƙuri da mijinta Sayyidina Ali, Allah shi ƙara masa yadda. Wa tasaddaqu bihi fi sabilillah, sannan tana yin saraka da abin da ta yi da hannunta na sana'a don Allah. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Duk wa'innan dai hadisai suna karantar da mu kyakkyawan mu'amala tsakanin mace da mijinta a gidan miji. Kuma mu sani jin karatu ba wai ji ba ne aka a sa shi a aiki. Duk abin da kika ji daidai ne ko duk abin da na ji daidai ne, in iya bakin ƙoƙarin sa shi a aiki. Idan na aikata sabaninsa kuma na san shi wannan abin sabanin gaskiya ne, to ban tanadi abin da zan je in faɗa ma Allah subhanahu wataala ranar alkiyama. Insha Allah a nan dan tsaya. Abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kada mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد شر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.